الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 1 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 9 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran, wanda wannan shi zai zamo da izinin Allah majalisi na 97 a cikin wannan sura, da kuma shi ne majalisi na 324 daga farkon Alkur'ani. Za mu tashi aya ta 127, amma malam zai karanto tun daga aya ta 126. Kafin nan muna yin addu'a kamar yadda muka saba ga wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ko ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kuma kare mu daga fitintunu, ya kare mu daga sharrin masu sharri waɗanda suke nufin mu da sharri. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga sharrinsu. Masu shiriwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shiriwa ba ne, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganinsu, ya kare mu daga sharrinsu, ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali, ya ba mu damana mai albarka, ya ba mu shekara mai albarka, ya ba mu ilimi mai albarka, ya tabbatar mana da imaninmu, ya tabbatar mana da musuluncinmu. A cikin satin nan da ya wuce ko satin can da ya wuce, akwai wani babban malaminmu da Allah ya masa rasuwa, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da rahama, ya gafarta masa, ya sa ya huta, ya sa aljanna ce makomarsa, ya karɓi kyawawan ayyukansa da hidima da aka yi wa addini, Allah ya sa masa a mizani, ya kuma yafe masa kurakuransa, ya kula masa da zuri'ansa a bayansa. Kuma in tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya cika mana da imani. Malaminmu ne, saboda mun samu shawarwari da dama daga wajen shi, duk da ba mu zauna a ce kayi karatu ya ja ka ja ko ka ja ya fassara ba, amma mun ta shamun shawarwari daga wajen shi lokacin da muke gwagwarmayar kafa sunna a ƙauyukanmu. A duk lokacin da ya ka ziyara tawa, to mukan je mu haɗu da shi mu nemi shawarwari ga irin halin da muke ciki, da iyaye da tsofi da malamai, ga halin da muke ciki kuma ga irin matsalolin da muke fuskanta. To yakan ba mu shawarwari ko mu je mu yi aiki da shawarwarin mu samu natija mai kyau. Zaka malaminmu ne wanda mun yi aiki da shawarwarin shi sosai a cikin al'amuranmu na tabbatar da suna ƙauyukanmu da kuma da'awarmu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Malam zai karanta aya ta 126, faɗin Allah ta'ala: wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
ليقطع طرفا.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah ta'ala ya ce: wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wancan albishir da aka yi musu ko kuma Gudunmuwa da aka ba su ta mala'iku ko aka yi alkawarta musu, Allah bai sanya wannan ba face bushara a gare ku, walitatma'inna qulubukum bihi, kuma domin zakatanku su samu natsuwa da shi. Amma ku sani, wa man nasru illa min indillah, nasara bai zanto ba face daga Allah al-azizi, mabuwayin nan, al-hakim, wanda yake mai hikima. Sai ce liyaqta'a tarfan min alladhina kafaru. Wannan shine ci gaba da karatunmu. Liyaqta'a tarfan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Ce zama a nan Allah subhanahu wataala yana son ya bayyana mana hikima ta wannan nasara da Allah subhanahu wataala ya ba wa annabi da sahabbai da muminai baki ɗaya. Me hikimar nasarar? Allah ya ce Allah ya yi haka domin ya yanke wani ɓangare daga cikin waɗanda suka kafurta. Kenan a nan ayar ta zo ne don ta bayyana hikimar samun nasarar da aka yi a yaƙin Badar. Wannan lamun ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ce liyaqta'a, lamun ɗin a nan suka ce litta'lil ce. Fa'il ɗin a cikin faɗin Allah ta'ala liyaqta'a ya'udu ila Allah ta'ala. Fa abin nan damirin yana komawa, damiri ne mustatir, fa'il ɗin damiri ne mustatir, yana komawa zuwa ga Allah. Ma'ana domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke. Al-muradu bil qat'i a nan shine al-ihlak, amma asalin kalmar al-qat'u a larabci tana nufin yankewa. To amma a nan abin da ake nufi da ita shine al-ihlak, ay liyuhlika tarafan min alladhina kafaru, domin Allah ya hallaka wani ɓangare, wani gefe daga cikin waɗanda suka kafurta. Sai wannan lamun ɗin ta zama muta'alliqa ce da faɗin Allah ta'ala wa laqad nasarakumullahu bi badrin a wajen wasu malamai. Kenan ko dai wannan lamun ɗin ta zanto muta'alliqa ce da faɗin Allah ta'ala wa laqad nasarakumullahu bi badrin, ayat da ta gabata. Malamai, akwai malaman da suka faɗi haka, suka ce wannan lamun ɗin da aka ce liyaqta'a tana da alaka da wa laqad nasarakumullahu bi badrin. Sai dai wasu daga cikin malamai sun raunana wannan, suka ce saboda akwai nisan tazara tsakaninsu, tsakanin abin alakantawar da abin da za a alakanta da shi, mai alakantuwa da abin da za a alakantu da shi din, an samu nisan tazara mai tsawo tsakaninsu. An samu ayoyi mai yawa da suka gitto a tsakaninsu, wanda suka rabe tsakanin al'amil wal ma'mul, wanda wannan ba a samun, wato ba za ka samu nazir ɗinsa a Ƙur'ani ba, kwatankwacin irin wannan a Ƙur'ani. Za ka wasu malamai suka raunana wannan, suka ce ko dai ya kasance tana da alaƙa ne da mahzuf, lamun ɗin ta liyaqta'a su ce tana da alaƙa ne da mahzuf, za a ƙaddara shi, wato za a ƙaddara shi da abin nan, za a ƙaddara, za a wato akwai mahzuf da za a ƙaddara, za a ƙaddara shi da fa'ala zalika, sai ka ƙaddara fa'ala zalika shine abin da za ka ƙaddara. Allah ya yi hakan ne liyaqta'a tarafa min alladhina kafaru, domin ya hallaka wani ɓangare daga cikin waɗanda suka kafirta. To wannan shine mahzuf din, shine abin da aka shafi, shine an samu ijazun bil hazf. Kenan fa'ala zalika, Allah yayi wannan ne ya ba ku nasara a Badar, liyaqta'a tarafa min alladhina kafaru, domin ya yanke wani ɓangare daga waɗanda suka kafirta. Wannan magana ita ce kuma za ta fi zama asahhu min al'ula, ta fi inganci daga ta farkon. Sai zama allamu din muta'alliqa ce bi fi'lin mahzuf yuqaddaru ala wajhin munasib, za a kaddara shi ta fuskan da ta dace. To a nan sai mu fahimci tabbatar da hikima. Anan Allah yana tabbatar mana da me? Da hikima. Allah subhanahu wata'ala yana da hikima, yana gudanar da al'amuransa ne cikin hikima. Komai da zai aiwatar kaunan ko shar'an, to akwai hikima a ciki. Da haka akwai hikima a cikin ayyukan Ubangiji, akwai kuma hikima a cikin shar'antawarsa. Me yasa? Saboda lamun din litta'lil ce, shi kuma at-ta'lil din shine al-hikma din. Ta'lil din ita ce hikima, ta'lil din shine hikima. Allah ya yi haka saboda, ma'ana saboda hikima kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wataala komai nashi yana gudanar da shi cikin hikima, saɓanin da asha'ira da ire-irensu suke korewa Allah wannan sifa ta ainihin hikima. Allah ta'ala ya ce liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru ay liyuhlikahum, domin Allah subhanahu wataala ya hallaka wani ɓangare daga cikin waɗanda suka kafirta. Sai dai abin tambaya, shin wannan yankewar za ta faru ne a yayin da musulmi suka ci nasara akan kafirai, ko kuma a lokacin da kafiran suka ci nasara akan musulmi?
Ko kuma yana faruwa ta duka ɓangarorin guda biyu. Hakan zai iya faruwa a lokacin da musulman suka ci nasara, kuma zai iya faruwa a lokacin da kafirai ne suka ci nasara. Malamai suka ce abin da ya fi zama daidai shine a ce yana iya faruwa a cikin kowanne biyun ya faru, sawa'un musulmin ne suka ci nasara suka karya kafirai, wannan yana zama dalilin yanke ko hallaka wani ɓangare daga cikin kafirai. Haka kuma idan kafiran ne suka yi nasara akan musulmi, shi ma wannan yana zama sababi ko wata hikima da za ta janyo a yanke wani ɓangare mai yawa daga cikin waɗanda suka kafirta. Domin idan musulmin ne suka yi nasara, to an san cewa nasararsu zai sa su karkashe da yawa daga cikin kafiran, wanda wannan ne zai sa su ci nasara. Idan kuma kafiran ne suka ci nasara akan musulmi, to wannan zai sa su rudu da nasarar da suka samu, su abin nan, su rudu da wannan nasarar, su cika da alfahari da tunanin bari su ƙara kai hari nan kurkusa a karo na biyu don su ƙara murƙushe musulmi. To a wannan lokacin ne sai Allah ya bayar da nasara a kansu, sai Allah ya ba musulmi nasara a kansu. To kaga in suka samu nasara, wannan zai ƙara musu wato ƙarfin gwiwar fitowa ƙwansu da kwarkwatarsu, domin su je su ce to bari mu ƙarar da sauran musulmin ma gaba ɗaya, tunda kaga mun ci nasara a kansu a yanzu, to yanzu ma mun sake koma mu ne da nasara. To sai sun koma, sai abin ya juye kuma, sai ya zama musulmin su ne za su yi nasara akan kafirai. To sai ya zamo yanke wani ɓangare daga cikin kafiran zai faru, sawa'un kafiran ne suka yi nasara ko kuma musulmin ne suka yi nasara. Faɗin Allah ta'ala da ya ce tarafan min alladhina kafaru, wani ɓangare daga waɗanda suka kafirta. Tarafu shay'i da larabci shine muntahahu min asfalin aw a'la, shine ƙarshensa, shine wato muntahahu ƙarshensa ta ƙasa ko sama, shine abin da ake cewa gefe da Hausa, gefen abu shine taraf ɗinsa. To me ake nufi da shi ana? Wasu daga cikin malamai kamar Alusi a tafsirinsa yana cewa zai iya ɗaukar ma'anar atraful kuffar, zai ɗaukar ma'anar wato sassan kafirai ɗin, domin a yanke wani sassa na jikin kafirai. Na so ku ƙyale ƙofar nan in samu natsuwa, kun hana mun natsuwa. Na yi iya bakin ƙoƙari na, amma kun ɗaga mun hankali. Ku bar ƙofar nan, ku yi haƙuri. Wasu daga cikin malamai kamar Alusi yake cewa ma'anansa shine a yanke sassan jikin wani sashi na jikin kafirai ɗin, ko a yanke hannayensu ko kafafuwansu ko kawunansu. Duk kaga wannan taraf ne. In an sare musu kai ko hannu ko kafa, duk wannan wani sashi ne, wani ɓangare, wani taraf ne, wani gefe ne a jikinsu. Ya ce kuma wasu malamai suka ce ana nufin sanadiduhum, ma'ana a kashe manya-manya daga cikinsu, shine taraf ɗin. Saboda ya ce Larabawa suna cewa wato hadha min atrafil arab, ko su ce huwa min atrafil arab. Idan mutum ya zamo babban mutum a cikin Larabawa, sai a ce huwa min atrafil arab, ma'ana min ashrafihim, yana daga cikin mafiya daraja daga cikin Larabawa. Kenan liyaqta tarafan, ma'ana domin liyaqta sanadidahum, domin Allah subhanahu wataala ya yanke manya-manya, kamar da kuma ya faru a yaƙin Badar, an kashe manya-manya daga cikin Qurayshawa, jagororinsu irin su Abu Jahal da sauransu. Amma dai abin da malamai suka rufi rinjayarwa a taraf a nan shine wani ɓangare na kafirai alladhi yalil muslimin, wanda yake shi yake bi wa musulmi, wanda suke su ne mafi kusa da musulmi, su ake nufi. Domin su musulmi a shari'ance abin da aka nema daga wajensu shine su yaƙi waɗanda suke kusa da su daga cikin kafirai. Wannan shine abin da aka nema daga wajensu, su fara yaƙar kafirai na kusa, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Kar ku bar na kusa ku je ku ce za ku kai wa na nesa hari. Kenan taraf shine gefen da yake kusa da ku. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Yace ya ku masu imani, qatilul ladzina yalunakum minal kuffar, ku yaƙi waɗanda suke bin ku, suke kusa da ku daga cikin kafirai, wal yajidu fikum ghilza, kuma lallai su samu kausasawa daga wajen ku. Suratul Tauba aya ta 123. To kaga wannan shine sunnar Allah ash-shar'iyya, kamar yadda kuma shine sunnar Allah ash-shar'iyya, kuma ya da abu ne da ya dace da fitra.
A shari'ance haka Allah ya yi umarni. Musulmi, idan kun za ku yaƙi kafirai, ku fara yaƙar na kusa da ku, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Shine taraf ɗin kenan, gefen da yake kusa da ku. Sannan kuma wannan abu ne da ya dace da fitra, don baya daga cikin hikima ka je ka ce za ka yaƙi na nesa ka bar na kusa, ka tsallake ka wasu garuruwa ko ƙasaisai na kafirai, ka ce za ka ce ka kai hari a wata ƙasa ko wani gari na kafirai mai nisa. Domin idan ka yi hakan, to wanda yake kusa ɗin, wanda ka tsallake ka bari a baya, zai iya sha makan cewa tsakaninka da dawowarka gida. Sai ka je ka kai harin ka dawo, kuma sai ya tare ci, to ai ba za ka koma garinku ba. To kaga wannan abin nan a fitra ma abu ne da ya dace da fitra. In kun tashi yaƙi, ku yaƙi na gefe, ma'ana gefen da yake kusa da ku kafin na gaba da su. A nan sai mu fahimci Allah subhanahu wata'ala yana ɗora muminai akan kafirai domin ya yanke wani ɓangare daga cikin kafirai, ba wai ya yanke kafiran duka daga ban ƙasa ba, ba wai a kawo ƙarshen kafirai gaba ɗaya a ban ƙasa ba. Domin yana daga cikin hikimar Ubangiji imani da kafirci su ci gaba da kokowa da juna, su ci gaba da gwagwarmaya da juna da'iman har abada. Haka hikimar Allah subhanahu wata'ala ta gudana a ban ƙasa. Kenan ba wai ana yaƙar kafirai ba ne don a kawo ƙarshen kafirci duka a ban ƙasa. Wannan ma ya ci karo da hikimar Ubangiji. Abinda hikimar Ubangiji ta gudana a kansa shine kafirci yana nan, imani yana nan, amma abinda ake so koyaushe imani ya zama shine yake da galaba akan kafirci. Ana iya samun wani lokacin kafircin yayi galaba, amma musulmi su yi iya iya wasu don su ga kalimatullahi hiyal ulya wa kalimatul ladzina kafaru sufla. Kalmar Allah ta zamo ita ce madaukakiya, kalman kafirai kuma ko kalman kafirci ta zamo ita ce ƙasa. To wannan gwagwarmayar da za a samu tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin kafirci da imani, tsakanin sunna da bid'a, wannan gwagwarmayar ita ce take bayyana muminin gaskiya, ita take bayyana ahlus sunna na gaskiya. Muminin gaskiya yakan bayyana ne a lokacin da ake gwagwarmaya tsakanin imani da kafirci. Amma idan zama imani ne ake da shi zalla ba kafirci, to ba za a iya gane mumini na gaskiya ba, ba za a iya gane mumini mai ikhlasi ba, ba za a iya gane ko mumini na jabu ba. Kowa zai zo ya da'awar imani kuma baka da hanyar da zaka ƙaryata shi. Amma in ya zama akwai kafirci, akwai kafirai, sannan kuma ga imani, to nan ne muminin gaskiya zai bayyana, a gane mumini, a gane munafiki. Idan ga bid'a, ga sunna, ga al'adu na gargajiya, ga al'adu na kaza, to nan ne ahlus sunnan gaskiya zai bayyana daga cikin yan bid'a. Sai kaga wani yana da awar sunna, amma komai abubuwa da ake yi na cikin bid'a na bid'a zaka ga shi dumu dumu a ciki, musamman al'amuran da yake da wani entere, wasu al'amurra da yake da wani yake samun wasu muradansa a ciki. Sai kaga yana da awar sunna, amma kuma abubuwa na bid'o'i da al'adu zaka gan shi a ciki. Duk inda ake balo zaka gan shi a gurin yana ihu, ko wurin kallon ƙwallo. Inda ake kokowa zaka gan shi a gurin ana kokowa yana ihu, dan garin su yayi kaye, kuma ahlus sunna da gemunsa, amma na garin su yayi kaye yana ihu. Ahlus sunna bai bar gargajiya ba, saboda gargajiyan akwai ta, inda babu ta ba za a gano shi jabu ne a cikin ahlus sunna ba, inda babu wannan gargajiyar. Amma samuwarta ya nuna shi dan jabun ahlus sunna ne. Daga shi yana ihu ana ƙwallo, yana ihu ana kokowa, yana ihu ana sukan dawakai, ana sukan dawaki, ya je ana kallo yana ihu, ya sa kuɗi ya caca ya kaza. Duka wannan bai damu ba, abubuwa ne na nishaɗi, abubuwa ne na al'adu da nishaɗi da sauransu. Ko kuma wurin abubuwa da ake bid'a, ka gan shi a cikin bid'a dumu dumu, dan taba ka sunna, dan taba bid'a, duk zaka same shi da wannan. To inda babu wa'annan bid'o'in da al'adun, to kaga ba za a gano shi ba cewa wannan jabon ahlus sunna ne. Amma yanzu muna ganin su wanda suke suna da awar sunna, amma mun san jabu ne. In mun tashi lissafa ahlus sunna wanda suka amsa sunansu, ba ma sa su a ciki, amma dai suna tare da ahlus sunna tunda suna danganta kansu da ita, ba za mu kore su ba. Amma ayyukansu da alamominsu sun nuna cewa su 'yan jabu ne. Ka san a cikin komai akwai kalite, akwai mai, akwai jabu, akwai jabu, akwai abin nan mai inganci a cikin komai. To har da haka a cikin ahlus sunna akwai kalitan ahlus sunna wanda suke kan sunna, suke kan sunna Wannan maganan su da aikin su sunna ce. Akwai kuma wanda zaka samu su ba za su iya rayuwa akan sunna ita kaɗai ba, ba nishaɗi, haka suke ji saboda raunin imani, ba nishaɗi, ba jin daɗi, akwai wasu abubuwa na tawaya, dole mu ɗan bar sunnan nan mu je mu ɗan hole, a ɗan more, ɗan yi bishasha da sauransu. To kaga nan akwai matsala. To don haka sai aka ƙyale bid'a da al'adu, kuma ga sunna, ba za a iya kawo ƙarshen su ba. Ba ma hikimar Allah ba ta gudana akan a kawo ƙarshen bid'a ba. Da haka wannan 'yan bid'a da kuke suna ta tashi, suna ta ɗaga murya, suna ihu, wani ma ya zo yana fifita salatin da wani shehi ya ƙirƙiro akan salatin manzon Allah da sauran abubuwa da suke ta faruwa ga sunan na tallata bid'a da ƙarfafa ta, haka abin zai ci gaba da kasancewa. In ba wannan to ba ma gishirin abin nan ɗin rayuwar, ba ta da wani gishiri, ba ta da wani armashi. Armashin shine a yi ta gwagwarmaya, a yi ta gwagwarmaya, a gane gaskiya, a gane ƙarya cikin wannan gwagwarmayar. Wannan kenan. Da haka Allah subhanahu wata'ala bai shar'anta jihadi ba domin a kawo ƙarshen kafirci gaba ɗaya. A'a, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, don a yanke wani ɓangare, wani gefe daga cikin waɗanda suka kafirta, in ji Allah subhanahu wata'ala. Liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, don a yanke wani gefe, wani sashi daga waɗanda suka kafirta. Yace me? Aw yakbitahum, ko kuma ya kunyatar da su, ya kaskantar da su. Ko da ko ba a kai ga kashe su ba, to a kaskanta su, a kunyata su, ko ya zanto za su riƙa bayar da jizya an yadin wa hum saghirun, za su riƙa bayar da jizya da hannunsu alhali suna kaskantattu, ko a kama wasunsu a ɗaure a matsayin fursunonin yaƙi, ko a kama wasunsu a bautar da su, ko abin da ya kama da haka. Ko da ba a kai ga kashe su ba, a dai kaskanta su, a wulaƙanta su. Fayanqalibu kha'ibin, su juya suna kaskantattu, su juya suna taɓaɓɓu. Ma'ana yanqalibu ila biladihim kha'ibin, su koma zuwa ga garuruwansu suna taɓaɓɓu, ba su samu abin da suke buri ba, ba su samu abin da suke nufi ba. Wannan kuma kamar yadda ya faru a Gazwatul Ahzab. Gazwatul Ahzab, yaƙin gwalalo. A yaƙin gwalalo, Gazwatul Ahzab, mushrikai sun fito kwansu da kwarkwatansu don su zo har Madina cikin gida su kawo ƙarshen musulunci da musulmi baki ɗaya. Amma da suka zo ba su ci nasara ba, sai Allah ya kunyata su. Allah ya kunyata su, ƙarshe suka koma kha'ibina, suna taɓaɓɓu ba tare da ma an yi yaƙin ba. Allah ta'ala ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah ya ce sai Allah ya mayar da waɗanda suka kafirta da takaicinsu, lam yanalu khaira, ba su samu wani alkhairi ba, ba su cimma gurinsu ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, sai Allah ya isar wa mu'minai yaƙi da kansa da kansa, ba tare da mu'minan sun yi yaƙi ba. Ahzab aya ta 25. Allah ya mayar da su da iska mai ƙarfi, guguwa mai ƙarfi da ta taso, irin guguwan nan da aka yi kwanan nan a Libya, kusan wajen mutum 20,000 ko sama da 20,000 wanda ake da kiyasin su yanzu wanda suka mutu. Muna addu'a musulmin cikin su Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. To kaga ta irin wannan aka aiko musu guguwa mai ƙarfi da girgizan ƙasa da aka yi shi ma a Morocco. Duk kwanan nan wasu musibu ne da Allah yake jarabtar mu da su don mu koma gare shi subhanahu wata'ala. Su ma muna addu'a musulmin da suka rasu a cikin wannan, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Allah ya aiko musu iska da wata runduna wadda ba ma wadda wato musulmi ma ba su ganta ba, runduna ta mala'iku da Allah ya aiko musu, aka girgiza su, aka tsorata su, suka juya suka koma a cikin kaskanci ba tare da sun cimma burinsu ba. A nan Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa ashe makomar kafirai ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda biyu ne. Idan har ana gwagwarmaya tsakanin musulmi da kafirai ko tsakanin muminai da kafirai, ana gwagwarmaya wanda gwagwarmaya ba za ta kare ba har tashin alkiyama, to makomar kafiran ɗayan biyu ne. Matuƙar musulmai sun tsaya akan digadigansu, sun yi abin da ya dace, to makomar kafiran ɗayan abubuwa guda biyu ne: ko dai a hallaka su, ko abin a hallaka wani ɓangare daga cikinsu, ko kuma a kunyata su, su kaskanta, ya zama musulunci shine yake faɗa a ji a duniya. Saboda faɗin Allah ta'ala, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum. Al-kabtu shine al-izlal, kaskantarwa, wal khizlan da kuma mai wulakantarwa ko watsarwa, ko ka ce al-khayba shine tabarwa, shine ma'anan al-kabt.
Allah ta'ala ce fayanqalibu kha'ibin, sai su juya suna kaskantattu, wulakantattu, taɓaɓɓu. Allah da ya tashi sai ya ta'abiri game da komawarsu, Allah ya ta'abirinta da khaiba, ya ce fayanqalibu kha'ibin. Suka ce lil ishara ila anna maqasidahum qad inqalabat, dan ayi nuni zuwa ga cewa manufofinsu sun jirkice, abinda suka zo nema akasin wannan suka samu. Da haka su sun taho ne da niyyar su kawo ƙarshen mai ƙarshen hasken musulunci, sun taho domin su kawo ƙarshen musulunci. To sai Allah ya tabar da wannan manufa tasu, suka koma suka juya alhali suna masu rasa da yawa daga cikinsu. Lokacin da suka fito don su zo su yaƙi musulmi a yaƙin Badar, sun fito ne don su kawo mai ƙarshen musulunci, don su kashe hasken musulunci. Da wannan nufin suka fito, amma sun cimma wannan gurin? Ba su cin masa ba. Sai suka koma ba tare da sun samu abin da suka gurata ba a zuciyansu. Suka koma suna masu rasa adadi da yawa daga cikin manya-manyan cikinsu, wajen mutum 70 wanda aka kashe daga cikin manya-manyan Ƙuraishawa, kuma suka baro a bayansu wasu fursunonin yaƙi 70 ko sama da 70 wanda suke hannun musulmi a matsayin fursunonin yaƙi. Kaga wannan shine taɓewar da suka fuskanta da asarar da suka fuskanta. Amma shi musuluncin da suka zo don su kashe haskensa sai ya ƙara samun wani hasken, sai ya ƙara haskakuwa, ya ƙara bayyanuwa, ya ƙara faɗaɗuwa, ya ƙara yaɗuwa, ya ƙara bunƙasa a duniya. Mabiyan musuluncin sai suka ƙara imani akan imaninsu na da. Allah kuma subhanahu wataala ya arzikta su da nasara, ga sun ci nasara, ga ganima, ga fursunoni a hannunsu. To haka al'amarin Ubangiji subhanahu wataala yake. A taƙaice Allah subhanahu wataala ce liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, domin Allah ya yanke wani gefe, wani ɓangare, ya to ya hallaka wani ɓangare daga cikin waɗanda suka kafirta, aw yakbitahum, ko kuma ya tabar da su, fayanqalibu khasiri khaibin, su juya suna tababbu ba tare da sun cimma burinsu ba. Sai Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah ta'ala ya ce laysa laka min al-amri shay'un an yatu aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un. Wannan laysa laka din wasu daga cikin malamai suka ce ma'ananta laysa ilaika. Laka din sai suka lamun din sai suka fassara ta da ma'anar ila, kenan sai zama ma'ananta laysa ilaika min al-amri shay'un, ba a mayar da wani al'amari zuwa gare ka. Sai suka ce misalin wannan lamun din irin ta ce ta zo a cikin faɗin Allah ta'ala rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Innana sami'na munadiyan yunadi lil imani ay ila al imani, mun ji wani mai kira yana kira lil imani ay ila al iman, yana kira zuwa ga imani. Suka ce kenan nan laisa laka ma'ananta laisa ilaika min al'amri shay'un. Sai dai abin da zahirin jumlar yake nunawa, duk da shibhu jumla ne, abin da yake nunawa lamun din tana nan a babinta, lamul mulki ce, lamul milki ce tana nan a babinta, ba wai ta zo da ma'anar ila ba ne a nan kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Ma'ananta annaka la tamliku shay'an, kai baka mallakar wani abu, shine ma'ananta. Ba wai ma'ananta annahu la yuraddu ilayka shay, ba a mayar da wani abu zuwa gare ka ba, ba haka take nufi ba. Ma'anar lamun din annaka la tamliku shay'a, kai baka mallakar komai naka na kanka sai abin da Allah ta'ala ya ɗauka ya baka. Da haka lamun din tana nan akan abin nan, akan abin da take kai na kasancewar ta lamul mulk. Khitab din da Allah ta'ala ya ce laysa laka min al-amri shay'un, ana fuskantar da shi ne zuwa gawa, zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laysa laka min al-amri shay'un, wannan min al-amri din da aka ce laysa laka min al-amri, al-amri din wani amr ake nufi? Ana nufin al-amrul kauni, ana nufin al-amrul kauni. Laysa laka min al-amri al-kauni shay'un, ba al-amru shar'i ba. Dan mun san al'amru iri biyu ne, akwai al-kauni, akwai kuma mai ash-shar'i, akwai al'amru shar'i. To shi manzon Allah sallama In dangance da abin da ya shafi al'amrul kauni, to baya mallakar komai, baya mallakar komai a hannunsa. Komai yana hannun Allah. Allah shi subhanahu wataala shi yake sarrafa komai kaunan. Amma al'amru shar'i fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam lahu minhu shay. Annabi yana da al'amari, yana da wani al'amari, yana da wani abu, yana da wani abu a cikin al'amarin shar'antawa. Domin Allah ta'ala ya ce man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya biyayya ga manzon nan to haƙiƙa ya yi biyayya ga Allah. A suratu an-nisa aya ta 80. Da haka manzon Allah sallama yana mallakar wani al'amari na shar'antawa. Allah ya mallaka masa al'amari na shar'antawa, shi yake isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala, shi yake zuwa yana shar'an, yana zuwa da abubuwa da Allah ya umarce shi ya shar'antawa bayansa. Da haka al'amru shar'i manzo Allah yana da ta cewa a cikin wannan, Allah ya bashi izini ya ce wani abu a cikin al'amarin shari'a. Amma al'amrul kauni wannan na Allah ne shi shi kadai. Ina fata an fahimta. To malamai sun yi saɓani dangan wato, ko kuma in ce an samu ruwayoyi da yawa dangance da sababin saukar wannan ayar. A wasu daga cikin ruwayoyin wanda suka tabbata suka ce sababin saukar wannan ayar, suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ne ga wasu mutane daga cikin kafirai. Ya yi addu'a ga Abu Sufyan, ya yi mummunar addu'a akan Suhail bin Amr, ya mummunar addu'a akan Safwan bin Umayya da kuma Al-Haris bin Hisham. Su hudun nan annabi yana haɗa su a cikin addu'a, yana ambatan su, yana la'antar su. Shi manzo Allah ya kasance yad'u alaihim, yana yi musu mummunar addu'a, yal'anuhum idza salla al-fajr fi rak'ati al-akhira, yana la'antar su saboda irin azabtar wadda suke wa musulmi a Makka. Annabi yana la'antar su a sallan asuba a raka'an farko, abin nan a raka'an ƙarshe, afwan, a raka'an ƙarshe yana musu addu'a, yana cewa Allahumma la'an fulanan wa fulanan wa fulanan bi asma'ihim, ya Allah ka la'anci wani da wani da wani, yana kiransu da sunayensu. Suka ce sai Allah ya saukar da laisa laka min al'amri shay'un, kenan fal amru ila Allah, al'amari gaba ɗaya yana wajen Allah. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul I'tisam, Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna, babu qaulillahi ta'ala laysa laka min al'amri shay'un, hadisi mai lamba 7346. Sannan aka samu wata ruwaya ta daban ita ma ingantacciya, suka ce manzon Allah sallama ya kasance a lokacin yaƙin Uhud, lokacin da mushrikai suka fasa masa kai, lamma shajju wajhahu fi Uhud, lokacin da mushrikai suka fasa kan manzon Allah a yaƙin Uhud, ja'ala yamsahu dama ala wajhihi, sai annabi ya kama yana shafi jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa huwa yad'uhum ila Allah. Ta yaya za a yi mutanen da suka fasa kan annabinsu su rabauta alhali shi yana kiransu zuwa ga Allah? To shi ma wannan suka ce sai Allah ya saukar da laisa laka min al'amri shay'un. To wannan shi ma wani sababi ne. Bayan wannan zaka samu wasu asbab na nuzul da malamai suka ambata, waɗanda su zaka samu sun zo Bukhari ko Bukhari da Muslim. Wannan shi din da muka ambata na biyun, Bukhari ya kawo shi, Muslim ma ya kawo shi. Bukhari ya kawo shi a Kitabul Maghazi, babu laysa laka min al-amri shay'un aw yatubu alaihim. Haka Muslim ya kawo shi a Kitabul Jihad wa Siyar, babu ghazwati Uhud, hadisi mai lamba 1791. To kaga wannan su ne dai asbab zaka samu mafiya inganci da aka samu wanda suka yi magana akan sababin saukar wannan ayar. To ka'ida dangance da abin da ya shafi asbabun nuzul, idan har ba a samu hanyar da za a rinjaye da wani sababi akan wani ba, to ba abin da zai hana a samu ƙididdiguwar sabubban da za su janyo saukar wata aya. Mun sha faɗar wannan, ana iya samun asbab da yawa da za su zo su yi dalilin saukar wata aya, ko kuma wani sababi ya faru ya sa aya ta sauka, wani sababin ya sa ya faru kuma ya zama dalilin saukar wannan ayar. Ma'ana sabubba da yawa su yi dalilin saukar aya guda ɗaya. To wannan sai ya zama wannan ayar tana da sababin sauka da yawa. Nan mun samu guda biyu, wasu malamai ma suna ambatar har da ƙari. Sababi na farko da muka samu a nan, inkari da manzan Allah ya wa wa'innan mutanensa lokacin da suka fasa masa kai, yake ganin to waɗanda har suka fasa kan annabinsu, yaya ma za a yi A ce su abin nan su rabauta su karɓi musulunci. To maza Allah kamar yana nesantar da rabautar su ne, yana ganin rabautar su abu ne da zai yi wahala, ba wai yana kore shi ba gaba ɗaya, amma yana nuna wahalan yuyuwarsa, wanda har zai iya ɗaukar makami ko wani abu ya fasa kan annabinsa, wanda akwai mamakin musuluntarsa. To wannan shine abin da hadisin farko ya nuna. Sai Allah ya ce masa a'a, laysa laka min al-amri shay'un. Sababi na biyu, la'antar wasu daga cikin kafirai da ya ta yi da sunayensu kafin su musulunta, ya yi ta la'antar su, wanda muka ambaci sunayensu a baya. Wasu ma suna kawo ya la'anci wasu ƙabilu waɗanda suka kashe mutanen Bi'ir Ma'una, wasu manya-manyan mahardata guda 70 da annabi ya aika domin su je su karantar da wasu wata al'ummar Larabawa da suka musulunta, suka yi musu kwantan ɓauna suka kashe su gaba ɗaya. Ƙabilar Ra'il da Zakuwan da Usayya da kuma Lihyan, su ma suka ce annabi ya yi ta musu alƙanut, yana la'antar su. Wasu ma sun kawo wannan a matsayin sababin saukar ayar. To ba wani abin inkari wajen tabbatarwa wannan ayar sababban sauka gaba ɗaya, wa'annan asbab na nuzul gaba ɗaya inda sun tabbata. Domin kamar da muka faɗa, aya guda ɗaya takan samu asbab na nuzul masu yawa. Aya guda ɗaya ya zama an samu sababba da yawa shi dalilin saukarta. Amma sai shi Ibn Ashur take yana ganin wannan ba shine dalilin da yasa ayar ta sauka ba. Da ya zo a tafsirinsa yake cewa da Allah ta'ala ya ce laysa laka min al-amri shay'un, ya ce al-khitabu lin-nabi, ana fuskantar annabi ne da magana. Amma ya ce fa yajuzu an tuhmala ala sarihi lafziha, ya ce amma yana halatta mu dora ta akan sarihin lafazinta, sai kasance ma'ananta nafi an yakuna lin-nabi'i liqitalihi al-kuffara bi jayshihi min al-muslimina ta'sirun fi husul an-nasr yawm Badr. Kamar ana zama ma'ananta a nan ana kore ya kasance annabi a cikin abin da yayi na yaƙi tare da abin a cikin abin da yayi na yaƙar kafirai tare da rundunoninsa na musulmi, wannan yaƙin da suka yi baya da wani tasiri a wajen samar da nasara a yaƙin Badar. Laisa laka min al'amri shay'un, wannan yaƙin da kai tare da sahabbanka wannan baya da wani tasiri wajen samar da nasara. Nasaran daga wa take? Daga Allah. Wa man nasru illa min indillah, kamar da aya ta gabata. To yake cewa domin su musulmi sun kasance fi qillatin min kulli janibin min jawanibil qital, sun kasance cikin ƙarancin yanayi, su yan kaɗan ne ta kowane janibi daga cikin ɓangarorin yaƙi, ga su da yawan ƙarancin adadi, ga su da ƙarancin makamai. Da haka fa nasru hasala bi mahdi fadlillah alal muslimin, nasaran ta faru ne kawai domin tsagwaron falalar Allah da Allah yi wa musulmi, ba wai dan kuna da wani tasiri wajen samar da nasara ba. Yace wannan shine ma'anan faɗin Allah ta'ala falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Falam taqtuluhum, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya kashe su. Wa ma ramaita idh ramaita, kuma baka harba ba ko baka jefa ba ko baka watsa ƙasar ba lokacin da ka watsa ta, walakin Allah rama, sai dai Allah ne ya isar da wannan ƙasar zuwa cikin idanuwan kafirai da kuma hantunansu da bakunansu. Kuma annabi ya damƙi ƙasa ya watsa duka kafirai da suka zo suka fito domin su yaƙi musulmi, ba wanda ƙasar ba ta shiga idansa da hancinsa da bakinsa ba. To kaga wannan wani abu ne na mu'ujiza. Tafin hannu guda ɗaya ba zai game runduna ta kusan mutum 1000 ba, dake a ce ya cika idansu da bakunansu. Shi yasa Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Yace to shine ma'anar ce ake tabbatarwa a nan, laysa laka min al-amri shay'un, ba hannunka a cikin nasarar da aka ci da kai da sahabbanka. Yace wa lafzul amri min qawlihi, lafazin al'amr da Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un, ya ce ma'anansa ash-sha'nu, al'amr ma'anansa ash-sha'nu, al din ya ce fihi lil ahad ce, al ce ahadiyya, ay min ash-sha'ni alladhi araftumuhu wa huwa an-nasr. Baka da hannu a cikin sha'anin nan da kuka sani wanda shine nasara, baka da hannu a cikin nasarar da aka samu. Yace yana halatta mu dora ta a wannan fuska. Yace wa yajuzu an tuhmala al-jumla ala annaha kinayatun an sarfi an-nabi'i alayhi salatu wassalam ala al-inshighali bi sha'ni ma sana Allah bil ladhina kafaru. Yace kuma yana halatta mu dora jumlar akan cewa kinaya ce game da karkatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da shagaltuwa da sha'anin abin da Allah subhanahu wata'ala ya aikata game da kafirai.
Kada ya shagaltu da abin da Allah ya aikata da kafirai, min qat'i tarfihim, na yanke wani ɓangare daga cikin su a karkashe su, aw kabtihim, ko kuma wulakantar da su da tabar da su, aw taubatin alaihim, ko kuma karɓan tuban su, aw ta'zibin lahum, ko kuma azabtar da su. Kada ya shagaltar da kansa game da me yasa wa'annan aka musu kaza, me yasa wa'annan aka musu kaza. Kada ya shagaltar da kansa da wannan. Ai fa zalika mawkulun ilaina, kamar Allah ta'ala ya ce wannan abu ne da yake mun wakilta shi ga kanmu, nuhaqqiquhu mata aradna, za mu tabbatar da shi lokacin da muka ga dama, wa yatakhallafu mata aradna, sannan kuma mu saba shi lokacin da muka ga dama. Wasu mu yi haka da su, wasu mu yi haka da su, ala hasabi ma taqtadihi hikmatuna, da gwargwadon abin da hikimar mu ta gudana. Kamar haka Allah yake cewa, ya ce wa zalika kal i'tizari an takhallufi nasr al muslimina yawm Uhud. Yace kamar nan Allah hanzari yake ba su akan rashin nasara da aka yi a yaƙin Uhud, inji Ibn Ashur. To wannan shine fahimtarsa, yana ganin ga dalilin da aka wancan sababba da duk aka faɗa ba su ne dalilin saukar ayar ba. To sai yayi raddi kuma akan waɗanda suka mayar da wa'annan hadisan suka zanto su ne sababin saukar ayar. Yace wa waqa fi sahihi Muslim, ya ce ya tabbata a sahihi Muslim an Anas bin Malik anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam shujja wajhuhu wa kusirat rabaiyatuhu yawm Uhud وجاء المسلمون يمسحون الدم عن وشه نبيهم، فقال النبي عليه السلام: كيف يفلح قوم فعلوا هذا بنبيهم وهو يدعوهم إلى ربهم؟ Yace hadisin Anas dan Malik, manzon Allah an fasa masa fuska, aka kuma karya masa haƙorinsa ruba'iyya a ranar yaƙin Uhud. Musulmi suka zo suna goge masa jini a fuskarsa, shi ko annabi yana cewa ta yaya za a yi mutanen da suka aikata haka ga annabin su su rabauta? Ai fi hali annahu yad'uhum ila alkhairi inda rabbihim, a halin da yake kiran su zuwa ga alkhairi daga ubangijinsu. Fa nazalat al-aya, Anas dan Malik ce sai ayat ta sauka. Wa ma'anahu, zama ma'anansa, la tastab'id falahahum laysa laka min al-amri shay'un, kada ka nesantar da rabautar su, ta iya su rabauta, ta iya kuma su ainihin musulunta, ko a samu su daga cikin musulunta. To Ibn Ashur da ya zo sai ke cewa bayan yayi magana sai ke cewa annama zakarahu ghairu salihin li an yakuna sababan. Yace abin da suka ambata ɗin nan bai zama ingantacce ta yadda za mu mai da shi ya zanto sababin saukar wannan ayar. Me yasa? Yace li anna nabi'a ta'ajjaba min falahihim aw ista'badahu. Yace saboda annabi yayi mamakin rabautar su ne, ya kuma nesantar da faruwar haka, yana ganin hakan zai yi wahalan faruwa. Amma walam yadda'i li nafsihi shay'an, ai bai yi wa kansa da'awar wani abu ba, bai ce yana mallakar wani abu ba, bai yi wa kansa da'awar mallakar wani abu ba, au amalan, ko yi wa kansa da'awar wani aiki, hatta yuqala, balantana a ce laysa laka min al'amri shay'un. Da wannan ya mayar da wannan hadisin na Anas dan Malik. Yace wa rawat Tirmizi, haka Imam Tirmizi ya rawaito wani hadisi, wanda wannan hadisin da ya ishara zuwa ga Tirmizi har Bukhari ya faɗe shi dan mun karance shi ɗazu, cewa annan nabi'a da'a ala arba'atin minal mushrikina, wai annabi yayi addu'a ga wasu mutum huɗu daga cikin mushrikai, wa samma unasan, sai ya ambaci sunayen wasu mutane wanda ma ambaci sunan su ɗazu. Saboda haka sai ya ce fa nazalat hazihi al-aya li nahyihi an zalika summa aslamu, sai wato sai aya ta sauka dan a hana shi la'antar su, kuma daga baya suka musulunta. Wa qila, ya ce wasu kuma suka ce innahu hamma bid du'a'i, yayi yunkurin ya musu mummunar addu'a ne, aw ista'zana Allah an yad'u alaihim, ko ya nemi izinin Allah ma ya musu mummunar addu'a, bilistisali cewa Allah ya hallaka su gaba ɗaya. Fa nuhiya, sai aka hana shi. To sai dawo zai yi raddi akan wannan hadisin, sai ce wa yuruddu hazihi alwujuh, ya ce fuskoki da yawa za su yi raddi ga wannan hadisin. Ma fi sahihi Muslim, na farko abin da ya zo a sahihi Muslim, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud kale ya ce ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya'i darabahu qaumuhu wa huwa yamsahu ad-dama an washihi wa yaqulu rabbi ighfir li, rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ci kamar dai gani nan ina duba zuwa ga wani manzo, in ji annabi, yana hakaito labarin wani annabi daga cikin annabawa da mutanensa suka yi masa duka, yana goge jini daga fuskarsa, yana cewa ya Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamun, saboda su ba su sani ba ne, saboda su ba su sani ba ne. Yake cewa to kaga wannan abin da aka sani na al'adar annabi kenan, nema musu gafara, ba cewa ba za su rabauta ba ko ya za a yi su rabauta. Kamar yana yin raddi ga wancan hadisin ne da wannan hadisi na Ibn Mas'ud.
Yace wa wurudu annahu lamma shujja wajhuhu yawm Uhud, dalili da aka samu ya zo cewa a yayin da aka fasa wa annabi kai a yaƙin Uhud, qala lahu ashabuhu, wai sahabbansa suka ce da shi, law da'auta alaihim, ina ma kai musu mummunar addu'a. Fa qala, sai annabi ya ce, inni lam ub'as la'anan walakinni bu'istu da'iyan wa rahmatan. Da suka ne suka ba annabi shawara, ina ma kai musu mummunar addu'a, to sai annabi ya ce, ni ba aiko ni mai yawan la'anta ba, walakinni bu'istu da'iyan wa rahmatan, sai dai ni aiko ni mai kira ne zuwa ga Allah, kuma an aiko ni a matsayin rahama ga mutanen duniya. Sai ya ce, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka shiryar da mutane na domin su ba su sani ba ne. Yace ta kaga wannan dalilin ma yana yin raddi ga wancan. Yace kuma wa ma thabata min khuluqihi annahu kana la yantaqimu li nafsihi, kuma saboda abin da ya tabbata na ɗabi'un manzon Allah baya ramawa kansa, idan shi aka cutar to baya ramawa kansa da kansa. Yace to duk wannan yana zama dalili wajen mayar da wancan hadisi wanda Bukhari ya kawo shi cewa da aka fasa wa annabi kai ya faɗi waccan magana da muka ambata. Da haka da yayi can gaba sai ke cewa shi abin da yake gani, wa wudi'at hazihi jumla, an ajiye wannan jumlan ne bainal muta'atifati, tsakankanin jumloli da aka yi atafin su. Yace li yazhara anna al murada min al amri ad-da'ir bain hadhihi al ahwal al arba'a min ahwal al mushrikin. Yace domin a bayyana cewa al'amarin yana kai kawo ne tsakankanin wa'annan halayya guda huɗu daga cikin halayyan mushrikai, ko a yanke wani ɓangare daga cikin su a kashe su, ko a kunyata su, ko a karɓi tubansu, ko kuma a azabtar da su. Shi yasa aka ce laysa laka min al'amri, ba ka da wani al'amari, laysa laka min amri hadhihi al-ahwal al-arba'a shay'un, a cikin wa'annan halayya guda huɗu da za su faru da kafirai ba ka da hannu, walakinahu mawkulun ila Allah, abu ne da yake ga Allah subhanahu wata'ala, abu ne da aka wakilta shi, ko abu ne da yake wato abu ne da yake komawa zuwa ga Allah. Huwa a'lamu bima sayasiruna ilai, Allah shine mafi sani game da yanda yanayin su zai koma. Ba kai ba ka da hannu a wajen waɗanda aka kashe, ko waɗanda suka abin nan, waɗanda aka kunyata, ko waɗanda suka aka karɓi tubansu, ko wanda aka azabtar da su. To wannan shine abin da shi yake fahimta. Zaka sai ya mayar da waɗannan hadisan duka wanda Bukhari da Muslim, wasu kuma Bukhari ya kawo su, wasu Muslim ya kawo su, ya mayar da su a matsayin cewa shi baya ganin cewa sababi ne na saukar wannan aya. Amma wa'annan abubuwa da ya kawo tuni Qurtubi ya ba da amsa a kansu kafin zuwan shi Ibn Ashur. Da dadewa Qurtubi ya riga ya ba da amsa akan wannan. In ka koma tafsirin Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake cewa qala ulama'una, malaman mu suka ce qawluhu alaihi salam, fadar ma'aiki da ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju ra'sa nabiyihim, ya za a yi mutanen da suka fasa kan annaban su su rabauta? Yace istib'adun li tawfiqi man fa'ala dhalika bihi, wannan yana nesantar da rabauta ga wanda ya aikata haka game da shi, yana ganin wannan zai wahala ya rabauta. Yace wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala da ya ce laysa laka min al-amri shay'un, nan taqribun ne limastab'adahu wa itma'un fi islamihim. Da Allah ya mayar da annabi martani ya ce masa laysa laka min al-amri shay'un, sai suka ce wannan kaga kusantowa ne game da abin da annabi ya nesantar. Shi annabi ya nesantar da yiwuwar musuluntar su, sai annabi ya Allah ya kusanto da wannan idan abu ne mai faruwa. Wa itma'un fi islamihim, kuma dan a sawa annabi kwaɗayin musuluntar su. Wannan fara abin da kai na ganin zai wahala su musulunta, sai aka samu annabi mai tsammani da kwaɗayin musuluntar su. Walamma utmi'a fi dhalik, to a yayin da aka sawa annabi tsammanin musuluntar su, qala, a lokacin ne yayi waccan addu'ar da Ibn Ashur yake mai da martani da ita akan hadisi. A lokacin da annabi ya addu'ar Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, lokacin da aka sa masa tsammani cewa za su musulunta, ai mai yiwuwa za su, aka sa masa kwaɗayin musuluntar su, ya nesantar, sai aka kusanto da yiwuwar musuluntar su. Kaga wannan annabi zai sa rai. To da ya sa ran musuluntar su, lokacin ne sai ya musu addu'a mai kyau ta Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, kama fi sahih Muslim, kamar da zo a sahih Muslim an Ibn Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud qala, ya ce ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya darabahu qaumuhu wa huwa yamsahu ad-dama ala an wajhihi wa yaqulu rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Hadisin da muka karanta dazu. Yace kuma falhaki fi hadisi Ibn Mas'ud huwa Rasul sallama, mai hakaitowa, mai ba da labarin wani annabi daga cikin annabawa da aka fasa kansa, Yayi wannan addu'ar ga mutanansa. Mai ba da wannan labarin shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-mahkiyu anhu, kuma shine wanda ake hakaito labarin game da shi, domin shine abin ya faru da shi. Bi dalili ma qad jaa sariha abin nan mubayyanan annahu alayhi salatu wassalam lamma kusirat abin nan rabaiyatuhu wa shujja wajhuhu yawm Uhud. Yace saboda abin da ya zo a sarari, sannan ana mai bayyana shi cewa ma'aikin sallallahu lokacin da aka karya masa haƙorin ruba'iyya, aka fasa masa kai a yaƙin Uhud, shaqqa zalika ala ashabihi shaqqan shadidan, wannan ya tsananta akan sahabbansa tsananta mai tsanani. Wa qalu, suka ce, law da'auta alaihim, ina ma ka musu mummunar addu'a. Fa qala, sai ya ce, inni lam ub'as la'anan. Kaga da wannan ya mai da martani ga kuma ɗaya dalilin shi ma gashi nan Qurtubi yana faɗar dalili lokacin da aka fasa masa kai. Dan haka suka ce ina ma kai musu mummunar addu'a, sai ce a'a, inni lam ub'as la'anan, ba aiko ni mai yawan la'ance la'ance ba, walakinni bu'istu da'iyan wa rahma, sai dai ni aiko ni a matsayin mai kira, a matsayin jinkai. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka gafarta wa mutane na domin su ba su sani ba. Sai ce fa ka'annahu alaihi salamu uhiya ilaihi bizalika. Qurtubi ya ce kamar dai shi annabin an masa wahayin abin da ya faru da wani annabi qabla wuqu'i qadiyati Uhud, tun kafin yaƙin Uhud ya faru. Walam yu'lan lahu dhalika annabi, amma ba a gaya masa wannan annabi ba ne. Falamma waqa lahu dhalik, lokacin da hakan ya faru da shi, ta'ayyana annahu al-ma'niyu bidhalik, sai ya ayyana a matsayin cewa ashe shi ake nufi da wannan, bi dalili ma zakarna, ya ce saboda dalilin abin da muka ambata a baya. Kaga waccan magana da Ibn Ashur ya kawo wajen rushe asbabun nuzul din, tuni Qurtubi ya riga ya ba mu haske akai ga yanda abin ya riga ya faru. Da haka wa'annan hadisan asbab ne na saukar wannan ayar kamar da malaman tafsiri suka tabbatar. Ibn Kasir da ya zo kan ayar ya ce summa atarada bi jumlatin dallat ala anna al-hukma fi dunya wal akhirah lahu wahdahu la sharika lahu. Yace sai aka kawo wannan ayar a matsayin jumla i'tiradiyya wadda ta yi nuni zuwa ga cewa hukunci gaba ɗaya a duniya da lahira na Allah ne shi kadai, bai da abokin tarayya. Laysa laka min al-amri shay'un, ay bal al-amru kulluhu ilayya, kai ba ka da wani hannu a cikin wani al'amari alkauni, duk al'amurra suna dawo gare ni, suna dawowa ne gare ni. Ibn Kasir ya ce kamar yayi daidai da abin da Allah ta'ala ya faɗa a wasu ayoyi, kamar faɗin sa ta'ala fa inna ma alaikal balaghu wa alaina hisab, kadai isarwa ce taka, amma hisabi namu ne, hisabi ba naka ba ne, namu ne. A Ra'ad aya ta 40. Da faɗin sa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, shiryar da su baya kanka, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama, a Baqara aya ta 272. Da faɗin sa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, kai baka shiryar da wanda kake so, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama, a Qasas aya ta 56. Yace Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq yake cewa laysa laka min al-amri shay'un, ay laysa laka min al-hukmi shay'un fi ibadi illa ma amartuka bihi fihim, ba wani abu da yake hannunka na abin da ya shafi hukunci akan a tattare da bayina sai abin da na umarce ka da shi. Ba ka da hannu gaba da wani hukunci da waƙa da wani abu a cikin wani hukunci da ya shafi bayina sai abin da na umarce ka da shi. Dan ya tabbatar da faɗin Allah ta'ala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, baya furucin san rai, duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. To kaga wannan ya tabbatar mana da cewa babu cin karo tsakanin abin da Ibn Ashur ya kawo da wa'annan asbab nuzul din na saukar wannan ayar, sababba ne wanda suke tabbatattu. Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo, an samu Bukhari da Muslim ma. A cikin wannan sai mu fahimci Allah a fakaice yana yin raddi ne, ko kuma a cikin wannan sai mu samu fa'ida ta raddi game da waɗanda suke alakantuwa ko suke ƙwallafuwa game da annabawa da salihan bayi da wani abu irin wannan, cewa yin hakan shirka ne. Da Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un, baka mallakar komai a cikin al'amurra, baka mallakar wani abu a cikin al'amurra. Wannan ya nuna dukkanin al'amurra suna wajen wa? Suna wajen Allah. Ashe idan ka kwallafu ga wani annabi ko wani salihin bawa, wasu ma suna kwallafuwa ga wanda ma ba salihi ba, ya zo ya ruɗe su da wasu khawariqul ada da sauransu, su ruɗu cewa waliyi ne kawai su kwallafa rai gare shi. To wannan shirka ne a cikin bautar Allah, domin al'amurra gaba ɗaya suna wajen Allah, kuma yin hakan tawaya ne a tattare da hankalin wanda ya haka. Me yasa?
Saboda ya bar wanda al'amurra suke hannunsa, wanda shine wa? Allah subhanahu wataala. Ya je ya rataya ga wanda ba komai a hannunsa, laysa laka min al'amri shay'un. Ya je ya rataya ga wanda Allah ya ce baka mallakar komai, domin Allah annabinsa yake gayawa. In ya gaya wa annabinsa wannan, min babu aula kuma a gaya wa koma wane ne. To sai ka je sai ka rataya ga wani wanda Allah ya ce wa annabinsa baka mallakar komai na al'amurra, komai yana hannuna. Shi sai ya bar Allah sai ya je ya rataya ga wani Allah subhanahu wataala. In ya tashi roƙo shi zai roƙa, in ya tashi neman agaji shi zai nemi agaji a wajensa, in ya tashi neman taimako a wajensa zai nemi taimako ba wajen Allah ba. A lokacin da baya nan a gabansa ko kuma a lokacin da ya bar duniya ma. Wani lokacin ma ya je kabarinsa, ya je kabarin wani annabi ko ya je kabarin waliyi, yana roƙon kabarin. Kai wani daga nesa ma idan zai yi addu'a sai ya fuskanci wajen da kabarin yake. Da haka yanzu idan yana so zai yi addu'a, amma kabarin waliyin da zai roƙa yana Maroko, kaga sai ya kalli nan wajen kenan, nan ne Maroko take ko? Sai ya kalli nan wajen. Idan kuma a Senegal take, ina ne Senegal take, wani ɓangare take, sai ya kalli wajen da take. Ba zai sai wato wajen da kabarin waliyin yake, to can zai mai da gaba, ba alƙibla zai kalla ba. A wannan ƙarshen wauta da rashin tunani kenan. Komai yana hannun Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙo, zaka yi roƙo, ka roƙi Allah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah. Haka manzo Allah ya gaya wa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Sannan a nan ana tabbatar mana da cewa annabi mukallafun ne, shi ma yana daga cikin almukallafun wanda ake kallafa musu dokoki na shari'a. Allah yana ba shi umarni kuma yana hanarsa game da abubuwa. Allah yana ba wa annabi umarni kuma yana haninsa game da wasu abubuwa. Abinda annabi Allah ya umarci annabinsa dole yayi, abinda ya hane shi kuma dole ya bari. Mun fahimci wannan? To akan wannan sai zama akwai rusa aƙidar masu da'awar cewa mutum zai iya kai wani mataki, mutum zai iya kai wani mataki, idan ya kai wannan matakin to takalif na shari'a sai su daina aiki a kansa. Duk wani nauyi na shari'a sai ya daina aiki a kansa, sai ya zama doka da hani, umarni da hani ba sa aiki a kansa. Yanzu abin da ran sai ya raya masa shi zai yi, ko da ko ya saba wa umarnin Allah da ya zo a Qur'ani ko sunna. To haka wato abin da ran sai ya raya masa shine abin da suke cewa zauki, ko su ce masa wajadi ko wani abu. Duk abin da ya zo maka a rai ka ji zauƙinsa, ka ji shauƙinsa, to kawai zaka aiwatar da shi ne. Domin yanzu ka kasance wanda ake sarrafa ka, ba kai kake sarrafa kanka ba. Domin mutum ya riga ya yi fana'i, ya riga ya yi wusuli, ya narke, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To wannan da'awa ce ta wata ta'ifa daga cikin sufaye, su suke da wannan da'awar. In mutum ya yi wusuli ya kai wani mataki, to zai kai matakin da shari'a za ta daina aiki a kansa. To abin da za a gaya ma wa'innan masu irin wannan aƙidar, idan har annabi, idan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mafi darajar halitta gaba ɗaya, ba zai kai wannan matakin ba, annabi ba zai kai matakin da shari'a za ta daina aiki a kansa ba. Allah bai bashi wannan damar ba. Da haka Allah ya ce masa wa abdu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har sai mutuwa ya zo maka. Da haka annabi har ya bar duniya yana bautar Allah, yana bin umarnin Allah, yana nisantar haninsa. Idan har wannan ya tabbata ga annabi, to me kake tsammani game da wanda ba annabi ba? Kenan kai idan ka zo ka ce kai ka kai mataki, wani mataki na daraja da isa zuwa ga Allah, har dokar Allah ta daina aiki a kanka, to kana da awar kafi annabi ma. Abinda mutum yake da awa kenan, alhali ba haka abin yake ba. Da haka duk masu wannan aƙidar suna kan aƙida ta ɓata, aƙida ta kafirci. Allah ya kiyaye mu. Allah ta'ala ya ce laisa laka min al'amri shay'un, ba ka mallakar komai daga cikin al'amurra na abin da ya shafi al'amuran bayina, ba ka mallakar komai a shari'ance sai abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora shi a kai, shi ke shar'antawa. Kaunan kuma sai abin da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya hukunta ko ya zartar a cikin bayansa shi yake faruwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, ko Allah ya karɓi tubansu ko ya azabtar da su, to lalle su azzalumai ne. Wannan jumla ta aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum, daga kanta za mu tashi insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya gafarta, ya Allah ya karɓa mana kurakurai da muka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.